Salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa tabrikatuhu. Yan uwa musulmi wanda Allah ya musu arziki da kasancewa a wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadana. Wani tanadi muka yi wa kanmu na taimakon gajiyayyu, taimakon marayu? Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labari dangane da garaɓasar taimakawa maraya da tausayin maraya. Ya ce, "Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna." Da ni da mai ɗaukan nauyin maraya a gidan aljanna kamar haka ne. Ku duba bambanci tsakanin wannan yatsar da wannan da nan. Ya ce a haɗe muke, duba, a haɗe suke. Saboda muhimmancin taimakawa maraya, Annabi ya ce ko da baka da kuɗin da zaka bashi, ko abinci, ko suturar da zaka bashi, shafa kansa, Allah zai baka lada tabaraka wa ta'ala. Ashe yana da kyau mu taimaka wa marayun nan a wannan wata. Mu sani ba su da uwa, ba su da uba, ko suna da uba ba su da uwa, ko suna da uwa uba ba su da uwa, ko suna da uwa ba su da uba. Mu taimaka musu, mu agaza musu, mu yalwata musu, mu ba su abin da za su ci, mu faranta musu. Da yawa akwai waɗanda suke wayar gari lokacin sahur ba su da abin da za su yi sahur. Da yawa akwai masu wayar gari lokacin buɗe baki ba su da abin da za su yi buɗe baki. A yayin da a cikinmu ake samun mutum da zai cika sito ɗin gidansa da kayan abinci kala-kala na alfahari, daga shi sai matarsa, sai ɗansa ɗaya, sai karensa, ba su iya bawa kowa. Shi kam kukunsa zai haɗa masa abinci iya ganinka. Mutum ɗaya ya sa a cika masa falonsa da nau'uka na abinci kala 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20 ɗin banza, shi kaɗai a tara masa. Kayan shaye-shaye fanninsu daban, kayan tsotse-tsotse fanninsu daban, nama kala-kala, da naman rago da na akuya, da naman bijimi da naman raƙumi, da namar kaza da namar kaza, da na bushmeat, dabbobin daji da na gida kala-kala. Saboda Allah ya hore masa wadata ya ci, ya mai da watan Ramadana wata ne na cika jaka. Wallahi watan Ramadana ba wata ne na kecire ne akan cin abinci ba. Wallahi watan Ramadana ba wata ne na alfahari dangane da abin da za a ci ba. Ka cika ƙoshi amma makocinka yana kwana da yunwa, akwai asarar da ta wuce wannan? Ka sha ka ƙoshi amma makocinka yana neman fiya wata guda ɗaya da zai sa a bakinsa ruwan sanyi ya gagara samu, sai dai sha ruwan rijiya ko ya je sha ruwan bohol. A lokacin da kake shan ruwan roba a ciki a firij ɗinka, makocinka bai da abin da zai ɗanɗana, bai da zoɓo da zai sha. Ku dafa abinci ku kai masallatai, ku taimaka wa mabukata. Ku sa iyalanku su yi ta toya ƙosai kuna rabawa a masallatai. Ku taimaki waɗanda suke gajiyayyu, ku faranta musu, san cewa wannan wata wata ne na jin ƙai da rahama. Allah ka taimake mu ka samu cikin masu taimakawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.